Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci na gabatar da wannan shiri mai taken Alwasaya Alqur'aniya, wasiyoyin da ke cikin Alkur'ani mai girma. Muna fatan Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa. Mu yau muna kusan wasiya ta kusa da ƙarshe a cikin wasiyoyin da suke cikin surat Al'an'am, surori guda 10 da Allah ta wasiyoyi guda 10 afwan da Allah Ta'ala ya ambata a wuri guda ɗaya. Allah Ta'ala ya bayani: wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi Allahi awfu dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Fadin Allah Ta'ala wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, sai ce wa bi ahdi Allahi awfu, gami da alƙawalin Allah ku cika. Magana akan cika alƙawali, akwai alƙawali tsakankanin Allah Ta'ala da bayinsa wanda wajibi ne shi ma a cika. Akwai alƙawali kuma tsakankanin bayi su a karan kawunansu, shi ma kuma wajibi ne a cika. Allah Ta'ala ya ambaci salihan bayi cewa suna cika alƙawali idan suka ɗauka. Allah Ta'ala babban alƙawali shine alƙawalin da ke da kwai tsakankanin mahalicci da kuma halittu, ko in ce tsakanin mutane da kuma Allah Ta'ala. Domin Allah Ta'ala ya yi alƙawali da mutane ga baki ɗayansu cewa kada su kuskura su bauta wa kowa sai shi kaɗai. Kuma dukkanin mutane suka yi wa Allah wannan alƙawali. Kuma Allah Ta'ala ya nemi shaida a karan kawunan suka bayar. Yace to dan kar a zo kiyama wani ya ce shi ya rabu kana bai san da haka ba. Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin. Ka tuna lokacin da Allah Ta'ala ya fitar da zuriyar Annabi Adam gabaki ɗaya, ya tambaye su a karan kawunansu, shahadahum ala anfusihim, ya nemi su bayar da shaida a karan kawunansu. Allah ya tambaye su, ai istantaqahum, ya nemi su yi furuci da bakinsu game da alkawalin da suka ɗauka, suka gayi cewa lalle sun shaida shine abun bauta. Allah ya ce to wannan alkawalin fa dan kar wani ya tashi ya zo gobe kiyama ya ce bai san da wannan ba. Ya tabbata a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da halittar da Allah Ta'ala ya yi da kuma alkawalin da Allah ya ɗauka game da mutane. Bayan Allah Ta'ala ya halicci zuriyar Annabi Adam alaihi salam, sai Allah Ta'ala ya shafi bayansa ko tsatson shi, sai zuriyar shi gabaki ɗaya ta bayyana tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Annabi Adam alaihi salam ya gansu, waɗanda suke 'yan wuta ne ya gansu, 'yan aljanna ma ya gansu. Amma asali da ya halicce su suna cikin wani duhu, sai Allah Ta'ala ya watsa musu wani haske. To duk wanda wannan hasken ya taba shi zai shiryu kuma zai shiga aljanna. Duk wanda kuma hasken nan ya kauce mushi, ko shakka ba ba zai shiryu ba kuma ba dan aljanna bai. Annabi Adam alayhi salam lokacin da ya ga wannan haske daga cikin zuriyar shi, sai ya tsinkayi wani bawan Allah, sai hasken shi ya burge shi. Ba wai hasken shi ya fi na kowa ba ne, illa iyaka akwai abin da zai burge ka ko da ba shi ba ne mafi tsada ko mafi kyau ko na makamancin haka. Sai ce ya Allah, wannan shi kuma wane ne? Sai Allah Ta'ala ya ce wannan ɗaya ne daga cikin zuriyarka wanda zan bashi annabtaka kuma zan bashi mulki, zan sa shi ya zama khalifa a bayan ƙasa. Wane ne wannan? Ya ce shine Dawud. Sai Annabi Adam ya ce ya Allah, shekara nawa ka yanke masa zai? Allah Ta'ala ya ce na yanke masa zai shekara 60 ne a duniya. Sai ya tambaya ya Ubangiji, ni kuma shekara nawa zan yi? Allah Ta'ala ya ce wa Annabi Adam alaihi salam za ka yi shekara 1000. Sai Annabi Adam ya ce ya Allah, a ɗauki shekara 40 cikin nawa a cike masa, kenan daga 60 shi ma ya koma 100. Sai zama shi yanzu Annabi Adam yana da nawa? 960. Shi kuma Annabi Dawud ya samu guda 100. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Allah Ta'ala ya mayar da zuriyar Annabi Adam inda suke. Sannan kuma ya zamanto Annabi Adam aka zo aka sanya bayan mala'iku sun masa sujada ya shiga gidan aljanna. Ana nan hasalama hasala abin da ya faru ya faru, wanda shaidan ya yi ƙoƙarin ya yaudare shi, ya yi masa rantsuwa da Allah da shi da matar shi, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina, ya yi musu rantsuwa da Allah, rantsuwa irin ta ƙarya cewa lalle shi yana daga cikin masu yi musu nasiha.
Allah ce fadallahu ma bi gurur, ya yaudare su ne da rudi, domin ya faɗa akan cewa ai Allah bai hana su cin wannan itaciya ba, sai dai idan sun ci itaciya za su iya zamantowa malakai ne, za su zamanto mala'iku guda biyu ko su zamanto daga cikin masu dawwama a gidan aljanna. Wannan abin da Allah ya kaddara ya faru. Annabi Adam alaihi salam Allah ya kawo shi nan duniya, shekaru irin na wancan lokaci masu auki da albarka. Tafiya tana tafiya, annabi Adam shekara ɗaya bayan ɗaya ana ta tafiya har sai da annabi Adam alaihi salam ya zo shekara 960 a duniya. Lokacin da shekara 960 a duniya, sai Allah ta'ala ya turo mishi mala'ikan mutuwa, domin wannan yana daga cikin alƙawalin da Allah ya ɗauka cewa kullu man alaiha fan. Allah alƙawalin duk wani wanda yake kan ƙasa sai ya ƙare. Sannan kuma Allah ya ɗauki alƙawalin cewa kowa sai ya rasu banda shi Allah. Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai ƙare banda shi Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki, annabi Adam lokacin da ajali ya zo sai turo mishi mala'ikan mutuwa. Ya tabbata a hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa Allah baya ɗaukar ran annabawa face sai ya shawarce su. Wannan domin ya nuna ma matsayin da suke da auren Allah. Sai kuma abin da zai birge ko in ce abin da zai ƙara tabbatar ma da cewa walal akhiratu khairul laka min al ula, lafira ita tafi wannan rayuwar. Ba wani annabi da ya nemi a jinkirta masa ko da ɗan lokaci kaɗan, saboda mi sun san cewa abin da za su iske a can baya karewa, na nan mai karewa ne, ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Annabi Adam alaihi salam ya ce ma mala'ika ai da sauran shekara 40 da suka rage mishi, saboda shekara 1000 Allah ya ce zai. Sai sake koma wurin Allah, wanda inda wani gama garin mutane ne ba annabin Allah ba, ai ba magana ya zo ya koma. Amma domin Allah ya nuna ma ya ba ma wasu annaba wani matsayi, kuma ya aka yi haka ikon Allah ne. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah dan me yasa yi. Su bayi su ne ake tambaya, domin su ne bayi, shi shine mahaliccin bayi, shi yayi su ba su suka yi shi ba, shi ne Allah, su kuma bayi sunan su. Shi yasa ba a tambaya Allah dan me yasa yi kaza. Wata keɓantacciyar falala ce da Allah ya ware wa annabawa yake musu irin wannan mu'amala. Annabi Adam da mala'ikan mutuwa ya zo mishi ya ce mishi saura shekara 40, ya koma wurin Allah ya ce ga abin da bawanka ya ce. Allah ce koma ka je ka gaya masa cewa a lokaci kaza ya baya ya kyautar da shekara 40 ga ɗaya daga cikin jikokin shi da zai zo, suna na yanzu shekarun an aji, in ya zo zai wannan. Ana zuwa aka ga annabi Adam ya ce tabbata eh an yi haka. Shine annabi ya ce fa nasiya Adam wa nasiyat zuriyatuhu wa jahada Adamu fa jahadat zuriyatuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Adam ya yi mantuwa sai zuriyar shi ta yi mantuwa. Annabi Adam shine farko wanda ya musu saboda mantuwa, ita ma zuriyar shi aka samu wanda za su yi musu a ciki. Mahallin shahid yan uwa masu daraja shine alƙawali ne da Allah ta'ala ya ɗauka tsakanin shi da bayi. Kalmar wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu, suka ce bala, tabbat kai ne ubangijinmu, shahidina kuma mun shaida. Allah ce to an taqulu, ai Allah taqulu, dan kar a zo gobe kiyama ku ce inna kunna an haza gafilin. Shi yasa ma hilin kiyama Allah ta'ala zai ce mutane alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa ani ibuduni haza siratun mustaqim. Ya ku mutane, ba mi alƙawali da ku ba, ban ɗauki alƙawali tsakanina ni da ku ba, ku ɗauka mana alƙawali cewa ba za ku bauta wa kowa sai ni ba. Allah ta alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan, kada ku bauta wa shaitan. Allah ce ba mi haka da ku ba. Shaitan kin nan da ni ce muku kuka yi alƙawali ba za ku bauta mushi ba, na gaya muku cewa innahu lakum aduwwun mubin, maƙiyi ne a gare ku kuma mai bayyana ƙiyayyen nan. Shi yasa ma a wannan lokacin shaidan bayan an gama hisabi ya shiga wuta, yan wuta sun shiga wuta, zai tuna musu alƙawalin da Allah ya musu, alƙawalin gaskiya da kuma shi alƙawali wanda ya musu na banza. Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, shaidan zai faɗa bayan an riga an yanke al'amari, bi ma'ana an yi hukunci, yan wuta suna wuta, yan aljanna suna aljanna. Zai ce jama'a kowa ya ci, mutane da aljanu, inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawali, alƙawali na gaskiya. Saboda ya ce wanda ya saba mai zai wuta, zai zo wuta, ga ku a wuta. Ya ce wanda ya bi shi zai shiga aljanna, yan aljanna suna can. Kaga inna Allah wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawali cewa ai ba abin da zai biyo baya, wa ya mutu ya dawo, kawai duk wanda ya mutu ya mutu, ta ƙare kenan, alƙawalin da na muku kenan. Wa wa'adtukum, na muku wannan alƙawali, fa akhlaftukum, ni kuma na saba muku. Amma fa kawai wani ya zarge ni, wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li.
Ba wanda na tilasta, ba wanda nake da iko, ba wanda na zo na same shi da makami na tursasa shi nace sai yayi sabon Allah. Illa an da'autukum, kawai bambanci shine na kiraye ku na cewa ku zo ku saba ma Allah, fastajabtum li, kuma kuka amsa mini. Da haka fala talumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zarge kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni bazan tsamar da ku daga cikin halin da kuke ciki ba, wa ma antum bi musrikhi, kuma ba ku isa ku taimaka mani ba, barantana ku iya tsamar da ni. Shi sa Allah ta'ala zai gaya wa 'yan wuta cewa su shiga wutan nan su yi haƙuri, isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Haƙuri za ku yi da azabar ko kar ku yi haƙuri duk ɗaya ne. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, ana saka muku ne abin da kuka kasance kuna aikatawa. Mahallin shahid yan uwa, da Allah ya ce wa bi ahdillahi aufu, wasiya ce Allah ya shi ya riga ya alƙawali. Duk wanda Allah ya wa alƙawali sai ya cika masa. Wanda ya ma alƙawalin cewa zai sa su wuta, ba mamaki rahamar Ubangiji ta riske su, domin Allah ta'ala ya ce rahamar shi ta rinjaye hushin shi. Amma fa duk wanda Allah ya mai alƙawalin shigar da shi aljanna saboda aikin da ya a sanadiyar shi, ba wanda zai wannan aikin dan Allah kuma dan neman yarda Allah a ce Allah sa Allah bai shigar da shi ba. Me yasa? Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah ta'ala baya saba alƙawali. Da haka garanti ne, tabbatacciyar magana ce, duk wanda ya bi Allah, Allah alƙawalin cewa sai ya masa rahama. Wanda kuma Allah ya masa rahama to aljanna ce makomashi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Da haka babban alƙawali shine ko da lokaci in abu ya zama ibada ne, bauta ne, to ka rinka tuna alƙawalin da ka ɗaukan ma Allah tun a da can, kuma yanzu manzanni suka turo, domin asali manzanni sun zo ne don su tunatar da mutane, amma alƙawalin dama akwai shi. Abinda manzanni suka zo da shi tunatarwa ne, domin ɗan adam baya tuna a wancan alƙawali da aka yi sai an tunatar da shi. Wanda ya zo duniya yanzu ya tashi, in ba a sanar da shi ba ko ba a tunatar da shi ba zai wani. Shi sa Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'asa rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun turo da manzanni. To manzannin nan me ya aikin su? Allah ce rusulan, manzanni ne, mubashirina wa munzirin, masu albishir da gidan aljanna ga duk wanda ya bi Allah, wa munzirina ko masu gargaɗin wuta ga duk wanda ya saba wa Allah. Li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, dan kar wani ya zamanto yana da wata hujja a wurin Allah bayan zuwan manzanni. Dan kar wani ya zo ya ce yana da wata hujja, ya ce yana da wata hujja kwakwara da zai ce a Allah ban san me yasa baka, menene baka so ba shi yasa ban yi ba, ban san me kake so ba shi me yasa, ban san me baka so ba shi yasa na aikata, ban san me kake so ba shi yasa ban yi ba. Babu. Allah ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya zo mata. Wannan zuwan mai gargaɗin shi ma cika alkawali ne da Allah cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'sa rasula, ba mu kasance muna azabtar da mutane ba sai bayan mun tura musu manzo ya musu bayani gami da haƙoƙin Allah a kansu, gami da me Allah yake so, me Allah ya umarce su, menene ke wajibi a kansu su yi, sai manzo ya gai, kuma in an yi me za a samu. Sannan sai manzo ya gaya musu cewa menene Allah baya so, me Allah ya hana kar a yi, menene zai ja hushin Allah, kuma in an yi ina za a. Wannan duka shine aikin manzanni, mubashirin wa munzirin. Kuma me yasa? Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kar wani ya tashi a gobe kiyama bayan zuwan manzanni ya ce yana da hujja. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. A wata aya ta'ala Allah ta'ala yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut. Babu wata al'umma face sai da muka aika mata manzo, muka ce ma mutanen cewa ku bauta wa Allah shi kadai kuma ku nisanci dagutu. Da haka babu wata al'umma da za ta tsaya a gaban Allah ta ce alƙawalin da Allah ya na zai turo manzanni bai turo ba. Dukkanin manzanni, ba wata al'umma. Manzo na ƙarshe wanda ya zo shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma kuma ya ɗauki alƙawali tsakanin shi da sahabbai lokacin da ya zo hajjatul wada, yake cewa ya ku mutane, za a tambaye ku gami da ni, me za ku faɗa? Qalu, suka ce shahidna, mun shaida, annaka qad ballagta risala, ka isar da sako, wa addaita amana, ka sauke amanar da take kanka, wa nasata al'umma, ka yi wa al'umma nasiha, bi ma'ana ka nuna musu me ya kamata su yi, menene ya kamata su bari. Sai annabi ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Annabawa sun ɗauko alƙawalin Allah kuma sun cika. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka, ka gaya wa mutane. Me yasa? Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Idan baka aikata ba, bi ma'ana in baka isar da saƙon gabaki ɗayan shi ba, to kamar baka isar gabaki ɗaya ba ne. Babu magana rabi da rabi, ka yi kaɗan ba ka yi kaɗan ba ka ɓoye wani, in babu. Duk abin da Allah ta'ala ya saukar wa ma'aiki sai da ya isar.
Wanda yake buƙatar sharhi, annabi ya sharhi. Wanda bai buƙatar sharhi, wanda daga an saukar da shi ana fahimta. Sahabbai da ma Larabawa ne, sannan kuma da yarensu ake magana, suna ganewa. Abinda kuma da ya zo da yaren nasu, amma sai an fassara saboda cika alkawalin da annabawa suka yi na cewa za su zo su yi wa Allah ta'ala aikin da Allah ya turo su za su yi. Babu wani hadisi ko aya da ta shige mutane duhu face sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kanta. Don haka wannan abin da ya kamata a matsayinka na musulmi ka ɗauka cewa akwai alkawali tsakaninka da Allah, kuma kai ƙoƙarin cikawa domin kar a je gobe kiyama ɗan adam ya yi nadama. Anan ya kamata mu tsaya, sai a kashi na gaba akan bayani akan alkawali. Abin nan faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin nan kuskure, Allah mu sarki ya fi muna.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.